Labaranmu na yau za mu ji yadda ƙasar Turki da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar yadda alaƙar su take a halin yanzu da kuma wasu muhimman abubuwa da ake gudanarwa tsakanin ƙasashen biyu a juna. A Niamey kuma jami'an tsaro sun kama wasu shahararrun 'yan damfara wanda suke damfarar mutane wasu abubuwa daban-daban. Za mu ji ƙarin bayani a cikin bidiyon mu. Ɗaliban Jamhuriyar Nijar wanda suke zaune a ƙasar Turkiya, wanda suka haɗa da na sojoji da masu karatu a makarantu na ƙasar Turkiya daban-daban, sun halarci babban zauren taron da aka gudanar da babban shagali na samun kamar wato na murnar kafuwar ƙasar Turkiya, wanda ƙasar ta yi murnar kafuwarta a ranar Larabar da ta gabata karo na 102. Wannan taro ya haɗa da ɓangarori daban-daban na ɗaliban ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suke karatu da ɗaukar ilimi da darussa a ƙasar Turkiya. Haka zalika ministan harkoki na ciki, wato shugabanni ko jagora wanda ya wakilci ƙasar Jamhuriyar Nijar a wannan babban taro, ya hoto daga ofishin ambasad na ƙasar Jamhuriyar Nijar a ƙasar Turki. Baya da haka kuma sun samu girmamawa ta musamman daga bakin ko daga hannun manyan jagorori na ƙasashen Turki, inda suka samu girma wato tarayya ta girma da arziki a wannan taro. Baya da haka kuma mahimman baki daga wannan taro wanda suka fito daga ƙasar Turkiya sun gudanar da jawabi na musamman a wannan taron, inda suka nuna farin cikin su da ziyarta ko kuma da halartar wannan taron da ministoci ko kuma manyan jami'ai na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suka fito daga ofishin diplomasiya na ƙasar wanda yake zaune a ƙasar ta Turki. Baya da haka wannan babbar amintaka da aminanta ta yi nuni da yadda ƙasashen guda biyu suke ci gaba da jan zare ta hanyar diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda 'yan kwanakin da suka gabata ma aka hango jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar suna gudanar da wani babban atisaye da sababbin jami'an tsaron ƙasar Turki a cikin dazuzzuka da zummar ƙara ƙarfin dangantaka da kuma ɗaukar horo na musamman a ƙasar ta Turki. Haka zalika wato shugaban da ya jagoranci wannan taron ya nuna jin daɗin shi bisa alaƙar da yake akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Turki, kuma ya ci gaba da fatan yarjejeniya da alaƙar da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu za a ci gaba da haɓaka su ta ɓangarorin da ya dace domin ci gaba da samun moriyar juna. Manyan jami'an tsaro wanda suka fita daga ƙasar Jamhuriyar Nijar sun haɗa da su Colonel Ibro da kuma waɗanda suka yi artabo da wasu manyan jami'an tsaro na ƙasar ta Turkiya wato aminansu. Wannan kuma ya nuni da yadda ƙasar ta Turkiya ta ba ƙasar Jamhuriyar Nijar muhimmanci, musamman idan muka diba irin tarban da aka yi musu cikin girma da arziki. Baya da haka kuma sun samu halartar manya-manyan wurare na musamman a ƙasar ta Turki. A cikin jawaban da suka gabatar a wannan zaure dai sun yi nuni da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai matuƙar muhimmanci a zamantakewa yau da kullum a ƙasar ga ƙasar Turki, kuma ƙasar ta Rusi wato ƙasar ta Turki za ta ci gaba da jan dangantakarta da ƙasar Jamhuriyar Nijar da fatan kuma kai wannan yarjejeniya babban mataki wanda ƙasashen guda biyu za su yi ta alfahari da juna a kowane ɓangare. Baya da haka su kansu masu ɗaki ko kuma daga cikin tawagogi na manyan jami'an tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda suka samu halartar wannan taron sun zamanto daga cikin tawagar da Nijar ta tura domin taya ƙasar ta Turki wannan babban murna na samun wato na zagayowar shekarar kafuwar ƙasar ta Turki karo na 102 da aka gudanar a babban birnin ƙasar a ranar Laraba da ta gabata. Wannan shine abu mai mahimmanci kuma ya yi nuni da cewa abu ne mai matuƙar mahimmanci, musamman ma idan muka diba manya-manyan bakin da suka fita daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin zuwa ƙasar ta Turki. Muhimman abu kuma an gudanar da shi cikin girma da arziki tare da samun goyon baya ta bangarori daban-daban. A takaicen takaitawa kenan. Idan muka komo Jamhuriyar Nijar kuma, ofishi na 'yan sanda ko kuma shafe na Police National ya bayyana cewa ya kama wasu mutane wanda ake zargi da damfara, wato wasu mutane ko kuma shahararrun bokaye wanda suke amfani da wayar salula da kuma yi ma mutane ƙarerayi da baki, inda suke amsa kuɗaɗe daga hannun 'yan ƙasa. Suna musu nuni da cewa za su yi amfani da kuɗaɗen da suke ba su a matsayin hadaya, daga bisani kuma za su linka musu abin da suka ba da. Jami'an tsaron sun kama su da kayayyaki daban-daban bayan da aka yi bincike a kansu. Kaɗan daga cikin kayayyakin da aka kama a hannun wannan mutanen masu damfara ko shahararrun 'yan damfara: an kama su da kuɗaɗe masu tarin yawa, kuɗaɗen bogi, an kama su da wasu magunguna da turarruka da salular hannu. Baya da haka kuma an yi dogon bincike a kansu, an gano cewa sun damfari mutane da dama a cikin birnin ƙasar, inda suka ɗauki tsawon lokaci suna yi. Kamar yadda bayani ya fito daga bakin jami'an tsaro da jami'an tsaro sun samu wato ƙararraki da dama ko ƙorafe-ƙorafen al'umma daga wurare daban-daban a babban birnin ƙasar, inda jami'an tsaron suka gudanar da bincike na musamman kafin daga bisani suka damƙe wannan mutanen wanda suke amfani da wayar salula da kuma daɗin baki wajen yaudarar al'umma na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a babban birni wajen amsa musu 'yan kuɗaɗen hannu. Baya da haka jami'an tsaron sun ƙara jan kunne ga al'ummar gari akan a yi taka tsantsan, babu wani wanda zaka iya bashi kuɗi ya linka maka kuɗi, inda ruwa wato inda.
Suna iya yin kuɗaɗe ko kuma suna iya linka kuɗaɗe, to me zai sanya su ba za su yi kuɗaɗen tun ainihi ba su ringa raba ma al'umma? Duk wannan ƙaryace-ƙaryacen banza ne, babu wani wanda zai iya maka kuɗi a duniyan nan. Kawai maganin kuɗi ka tashi ka nema, ka ka yi aiki, babu wani wanda zai iya maka kuɗi. Kawai malam ka ka nemi kuɗi. Jami'an tsaron sun ƙara kira ga al'ummar Nijar a yi taka tsantsan kuma a daina yarda da wannan ƙarere. Duk lokacin da mutum ya fuskanci makamancin wannan abin, ta ya gaggauta kai ƙorafi ga jami'an tsaro domin su suke da damar da za su yi bincike kuma su ɗauki mataki akan abin da ya dace. Wannan shine takamaiman kira da aka yi, kuma a takaicen yadda jami'an tsaron suka bayyana abubuwan da suka kama su suna da yawa. Daga ƙarshe kuma za mu ji yadda Firaministan ƙasar Jamhuriyar Nijar Ali Lamin Mohammed Zine ya kai ziyara ƙasar Chad a ranar yau Juma'a da rana. Baya da Firaministan ya tashi daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar hilin jirgi na Diori Hamani zuwa ƙasar ta Chadi, ya wato ya sauka lami lafiya, inda ya gana da shugaban ƙasar na Chadi a maraicen yau Juma'a, kamar yadda aka bayyana a wasu shafuka na sada zumunta mallakin ƙasar Chadi da kuma wasu shafuka na ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Nijar aka bayyana a ranar yau Juma'a. Tawaga ta musamman ce ta tashi daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a ranar yau Juma'a domin shillawa ƙasar ta Chadi kamar yadda aka bayyana. Firaministan ya samu rakiya daban-daban daga ministoci, wato ma'aikatu ko kuma manyan jami'ai na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda su ne suka zamanto abokanan tahiyar shi domin ƙara ƙarfafa ƙarfin dangantaka da alaƙa a ƙasar ta Chadi. Kuma da zuwan Firaministan ya samu tarba ta musamman daga shugabanni na ƙasar ta Chadi, kafin daga bisani Firaministan ya ƙarasa ofishi na shugaban ƙasar na Chadi domin zantawa da kuma cimma wasu muhimman abubuwa wanda suka hada da wato wanda ba a bayyana su a taƙaice ba. A taƙaice dai an bayyana cewa wannan ziyara ta Firaminista Ali Lamin Muhammad Zin ziyara ce ta musamman domin ƙara ƙarfin dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma ba a bayyana wasu abubuwa wanda ya kai shi a taƙaice ba. A taƙaice dai an ce kawai ziyara ce ta ƙarin ƙarfin dangantakar aiki tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma wannan yana nuni da cewa ƙasashen guda biyu a shirye suke su ci gaba da ƙara ƙarfafa ƙarfin alaƙar su ta ɓangarori daban, kasuwanci, diplomasiya, security da wasu abubuwa makamantan wannan. Ya zama dole duk wata ƙasa wadda take makwataka da wata ƙasa ya kasance akwai fahimta, wato kyakkyawar fahimta tsakankanin su, domin hakan zai taimaka wajen daƙile wasu baraka da suke kunnawa tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma hakan zai sanya a ci moriya da amfanin makwatakar da yake akwai tsakanin ɓangarori.